Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da warhaka jama'a, da sake saduwa a wani sabon bidiyon namu, inda za mu yi magana akan buɗewan arziki, ko in ce alama ta buɗewan arziki da tattare da duniyar Mercury. So yau za mu yi magana da ƙila har ma ta kai da ta ina kuɗin ma zai taho, ko ta wane sila ko hanya kuɗin zai taho. So nan ita ce duniyar Mercury, akan yi duba da ita, ita ma in akan yanayi na karatun hannu ne. Abu na fari, ko in ce abu na farko da za mu fara la'akari da shi, in ya zamto cewa Mercury line da ya zo ya yi haka, wannan kun san cewa ƙarami ne. So mu ƙaddara cewa brain line ɗinka haka, to amma kuma kana da Mercury line da ya taso daga nan brain line ɗinka, in dai ya doshi nan ne, nan wajen ya dosa, to musamman kuma ya tsaya a nan, let's assume a ce wannan zanen ya taɓa nan, ya taɓa brain line ɗinka a taƙaice kenan, ko bai taɓa brain line ɗinka ba dai, a ce kaɗan ya rage ko ya doso hanya ne. Nan kenan shine brain line, ko in ce yana iya tsakanin, misali a ce tsakanin nan gurin ko nan ko nan, mu ƙaddara cewa bai taɓa ba ko kuma ya taɓa. So ana nuna cewa alama na buɗewan arziki, amma hikimanka, basiranka, ƙwaƙwalwanka su za su fi taimakawa ko tallafawa wajen ganin cewa samuwar arzikin nan ya bayyana a tattare da kai, ko in ce arzikin nan ya zo a tattare da kai. So in ya zo kuma ya so wannan kuma kun ga cewa to heartline ɗinka, mun san cewa wannan zane shine heartline a zanen zuciya. Wannan abin da ke nuni, za ka kasance mutumin da kana da zuciyar nema, kuma in kana samu, amma kuma samun naka zai zamto cewa gaskiya samun kuɗin ka ɗaga buɗewar arzikin na zuwa, amma buɗewar arzikin na da alaƙa da kamar a ce in kana yin adashi, ko in kana tarawa, ko kuma in kana siyan wani abu ko kadara ko wani abu dai. In dai kana samun kuɗi, ya zamto cewa kana tarawa ko ajiyewa. A taƙaice kana cin wasu, kana wanda kamar a ce kana samun 50,000, kama kakan ci 10,000 ko 30,000 ko 40,000, kakan ajiye sauran. So in ya zo nan kuma nan kenan. So shi ma nan yana representing arziki zai buɗe maka sosai, but amma arzikin zai fi buɗe maka a tsakanin shekaru 35 zuwa 40. In dai kana ƙasa da wannan shekarun ne, kana da irin wannan zane irin 20 da ƴan kai, to ka cigaba da haƙuri da nema. Kuma gaskiya samu ɗin a nan, buɗewan arzikin shi ma yana da alaƙa da hikimarka, basirarka, baiwarka da kuma aiki da ilimin da ka samu a fagen neman. Kun san yanzu dai ƙasar nan dai kowa uban shi yake ci. So wannan karatu da muke zai taimaka maka ka san ina ka dosa, ka san ina ya fi cancanta ka bi, shi ne kawai a shawarce. In ka tsaya kana zazzara ido kuma, sai ka ta zara ido. So shi ma wannan zane ne ke ba da labarin cewa akwai samun buɗi, akwai samun arziki, amma alan shekaru 35 zuwa abin da ya haura ya wuce 40. So sai mu ɗan motsa kaɗan. In ya zamto cewa heartline ɗin naka, sorry, zanen ya yi haka. Yawwa, so zanen ya yi haka. Shi ma yana nuna cewa akwai samu ɗin, amma kuma za ka ɗan fuskanci some struggles, some obstacles, some challenges, kun gane? A taƙaice aka samu nasara, amma ba yanda ka yi tsammani ba, ba yanda ka so ba. Maybe a ce kana neman abu da za kana neman wani abu ne da aƙalla za ka dinga samun 50,000 a duk sati, sai ya zamto kana iya samun 30,000 ne. Kun gane? Irin makamancin haka dai a taƙaice. Bari na ba da misali kamar wanda suke mining na crypto. Sai ya zamto cewa kana yin mining na crypto, sai ka gama sa tsammanin ka wannan coin ɗin zai fito a irin dala biyar biyar. Ka gama sa rai haka, ka gama tunanin haka, to kai da kake da irin wannan alama, to zai wuya ka samu ya zo ma a haka. Ko da coin ɗin ya fito a dala biyar biyar, to kai sai ka ga cewa maybe baka yi ba, ko maybe baka yi shi yadda ka samu wannan ba, da sauran abu dai makamancin wannan. Alama ne take nuna cewa akwai samu, amma kuma akwai ɗan ƙalubale kafin samun kaiwa haka. So in muka ɗauki wanda shi ma ya taso daga nan ya kalli nan, kun gane, ya kalli nan, to sai ya zamto ya haɗe money triangle. So shi ma ya nuna cewa akwai samu ɗin money triangle, ai zane ke ba mu labarin samun kuɗi. Shi ma zai zamto cewa kana da buƙatar kuɗi.
Kana da strong wajen samun kuɗi, but amma kuma idan baka struggling wajen nema ɗin, zai zamto baka samu ba. Musamman dai to irin dai wani triangle ɗin da yakan fito a iya nan ne haka. Kun gane? Bai yi girma ɗin nan ba. To samun gaskiya ba wai da yawa can ba, sai in kana amfani da intellectual ɗinka, kana amfani da intellect memory ɗinka, ko kana amfani da hikimarka, ko in ce basiranka, ka gane? Zurfin tunaninka ko hangen nesanka wajen ƙoƙarin ganin cimma nasarar wannan abin da kake nema ɗin. So a taƙaice dai kuɗin zai samu, za a samu kuɗi, amma kuma is depend on yanayin samun naka in kana amfani da shi. In ma'ana dai zaka dinga samu, but amma me basirarka da hikimarka zai ta zamto cewa baka yin amfani da kuɗin yanda ya dace. Sai zamto kana samu amma kana shiririta dai har ka ɗan ɗauki lokaci. So kana da wannan zanen, shi ma ya nuna cewa akwai samu ɗin. To amma kuma sai zamto cewa akwai wasu zanuka da suka ɗan fiffito a jikin shi. Kun gane? Ya sha bamban da rarrabewa da kamar wancan. To shi kuma wannan yana nuna cewa gaskiya shi kamar alama ne da yake nuna cewa akwai samun matsala ko ciwo za ka ɗan yi fama da shi. Kun gane? Kamar a ce ka zamto cewa kana ɗan ciwo, kana ɗan yawan rashin lafiya, musamman wanda ke da alaƙa da ciki ko ciwon da ke da alaƙa da liver. A liver kaman ba hanta ba, meye ma sunan liver irin da oh ok liver dai a ciki take, zai zamto kana da irin matsalar nan sosai. Zane na last a lissafin namu zai magana alamomin buɗewar arziki a duniyar Mercury. In ya zamto kana da wannan, sai wannan zanen. So shi ma wannan dai zane ne da majority na yin magana akan wannan ma. Zane ne ke nuna cewa akwai samun arziki a tattare da mutum, ko in ce dukiya, amma kuma yana da alaƙa da tallafawa al'umma, jagorantar al'umma kan abu, kyautata wa mutane, sanin ya kamata wajen tafiyar da al'amari da wannan shi ne. To amma in kana da fiye da haka, 5 to 6, to shi ma yana ɗan nuna za a ɗan samu wasu matsalolika ko wasu cakwakiyoyi haka wajen samun lafiya. Za ka kasance ba mai cikakken lafiya ba, musamman lafiya irin na ciki, ko kuma ciwon da zai iya zama ciwo, ko kuma ciwon da zai iya zama problem a tattare da kai. In kuma guda ɗaya ne tal, shi muna kiran shi da Mercury line, wanda shi kuma zane yake nuna cewa samun kuɗin ma na da alaƙa da kayan wuta, kayan electronic devices. So duk wa'innan su ne zanukan da in sun fito maka a Mercury suna nuna samun arziki da sauransu. In ka ji daɗin bidiyon, da Allah ka like, ka sharing, danna alamar ƙararrawa idan kai sabo ne. In kuma ka daɗe dama tattare da mu, da Allah liking da sharing naka ne, kada ku manta. In kuka search ɗina a TikTok, za ku same ni a Ilimin Tafin Hannu TV channel. A nan ɗin kuma za ku samu cewa na buɗe sabon account ɗin da shi kuma ba wani kuɗi ake samu a kai, ai ba wani followers ne da ni ba, ba wani views nake samu sosai ba. Da Allah sai a je a tallafa, a taimaka, a haura da ni sama kamar yadda aka saba. 07016333007 ita ce namba na, za ku same ni. Assalamu alaikum.